Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanenmu 'yan baiwa da suka yi mining ɗin Notcoin. In ba ku manta ba, in sha Allahu gobe goben nan da ƙarfe 1 za a soma trading na Notcoin. To gaskiya akwai mutane da yawa wanda ba su san yadda ake yi ba, kuma gaskiya son samu ne ka samu ka sayar da shi da wuri daga zarar an baka shi. To in baka san yadda za ka yi ka sayar da shi ba, ga hanyoyin da za ka bi ka sayar da shi cikin gaggawa ka samu. Misali, kana aiki da Bybit ne sai aka turo ma Notcoin naka. To ana turo ma shi, ka sani cewa zai sauka ne a funding wallet. To Notcoin naka ya sauka a funding wallet, abin da za ka yi na farko, za ka shiga nan. Misali, muƙaddara wannan USDT ita ce Notcoin ɗinmu. Sai ka shiga kansa haka. Sai ka taɓa transfer a ƙasa gashi nan. Sai ka taɓa transfer. Sai ka nan in ƙaddara ina ma direct account ɗin nan, sai ka canja shi. Sai ka sa spot account. In ka sa spot account, in ka spot account, sai ka juya su bayan ka taɓa nan wajen. Spot account ɗin ya koma ƙasa, funding account ya koma sama. Sai ka taɓa nan maximum. In ka taɓa maximum, sai ka confirm. To, idan ka yi confirm, to za ka ga ya bar funding account ya dawo spot account. To, muƙaddara wannan LTC, wannan Litecoin ɗin shine coin ɗin da muka saya. Shine Notcoin namu, sorry. To in kana so ka saye shi, wannan LTC nan kenan. Muƙaddara shine Notcoin namu. In kana so ka saye shi shine za ka taɓa kansa. Za ka ga LTC USDT, LTC USDC, Euro, BTC. Wannan duk trading pair ne wanda za ka iya saye shi. To ka zaɓi LTC USDT ɗin, sai ka taɓa kansa. Kana taɓa kansa sai ka danna sell gefen nan. In ka danna sell, sai ka taɓa nan maximum. Sai ka taɓa shi. Ka tabbatar ka bar shi a limit market. Nan wajen kar ka taɓa shi saboda akwai limit order, market order. Wannan limit order shine wannan order wanda za ka iya saita nawa kake so ka saya. Market order kuma sai dan a market order. To duk wanda ka saya a kasuwa a lokacin da ka saya a kasuwa, market order baya hawa gaskiya. So wannan condition wane wane OCO duk wannan daban ne, sai kana trading za ka san su. Kai dai naka bar shi a limit order, ka sa all, sai ka danna sell. In ka sa sell, ka ga kamar second 2, 3, 4 ko second 10 bai saidu ba, ka ga kamar na hannu sai kai cancel. Sai ka sake sa all ɗin, sai ka sayar shi. In dai ka ga har yanzu bai saidu ba, bayan kamar second 10 again, sai ka sake ja haka. Sai ka sell, sell. Haka za ka yi. Inda market order sa automatic zai sayar, kun ga yanzu ya sayar ma shi ma. Amma market order a farkon coin ba su cika bari a sayar ba. Kun ga na sayar da LTC na koma USDT. Kana haka ka gama. Zaɓi na biyu, in ka gama wannan kayan zaɓin, za ka kai coin naka ka yi P2P ka sayar ko kuma ka kai ko kuma ka kawo mu muna sayan dala. In kana so ka sayar da dalanka, za ka yi transfer, za ka danna USDT ne ka yi transfer nashi daga spot account zuwa funding account. Yauwa, kun ga na yi transfer nashi, sai ka dawo nan option, sai ka danna more ɗin nan. Sai ka danna more, sai ka ƙasa ga P2P. To sai ka danna sell, sai ka zaɓi merchant da kake so ka sayar masa, ka je ka sayar masa, gashi nan. To wannan haka shine a taƙaice yanda ake yi. A gurguje OKX kuma shi ma dai kamar yadda muka bi wannan procedure haka ne. Ba zan tsaya ɓata lokaci in muku kamar OKX ba saboda ba time. Amma in ka bi wannan procedure da na yi, to haka shi ma OKX, haka ma Binance. Duk mai tambaya kuma zai iya mun tambaya ta WhatsApp. In kuma yau ne farkon zuwa wannan channel namu, Allah ka mana subscribe saboda samun wani update na gaba. Allah ya sa mu dace.